Assalamu alaikum masu bibiyan mu a tashar mu ta Zinder TV Card. A yau mun kawo muku fira ko jawabi na shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, a wata tattaunawa ta musamman da aka yi mishi mai taken minti 90. Tattaunawa ce wadda aka gayyato 'yan jarida masu yawa suka zauna da shugaban ƙasa, wato shi ɗaya ƙwallon ƙwal, inda kowannensu yake jeho tambayoyin shi kamar yadda ya tsaro su kafin lokaci. Wannan shine karo na farko da aka ci karo da irin wannan sabon tsari na tattaunawa da shugaba, wanda za a gayyato 'yan jaridu su yi mishi tambayoyi na musamman akan ƙasar shi da tafiyar da mulki. Musamman tattaunawa ta mayar da hankali ne kacokan kan abin da ya shafi harkokin tsaro da kuma siyasar duniya akan ƙasar shi da kuma ƙasashen AES, musamman ma ƙasashen da suke maƙotaka da shi. Baya da haka kuma, a tattaunawar an taɓo batutuwa da jawabai wanda suka haɗa da wasu gwagwarmaya da kuma wasu abubuwa wanda suke faruwa tsakanin ƙasar da maƙotanta, da kuma yadda wasu ƙasashe suke tsoma baki akan harkokin ci gaban ƙasar da kuma zargin wasu ƙasashe wanda suke maƙotaka a jan ita wannan ƙasar. Insha Allahu za mu fassara kaɗan daga cikin hirar, kasantuwar hira tana da tsawo sosai, wato kamar da kuka ji, hira ce ta kimanin minti 90, wato awa guda da rabi. Kamar da kuka gani, ben 90 minutes face à face. To alhamdulillah, da farko dai shugaban ƙasa ya yi farin ciki sosai kamar yadda Abubakar Shagnon ya bayyana a matsayin ɗan jarida na farko na RTB wanda ya fara jagorantar wannan tattaunawa da tambaya kamar haka. Inda da farko ya fara gabatar da cewa, ya ku 'yan jarida 'yan uwa, da farko kuna da minti 20 daidai domin ku zanta da shugaban ƙasa a tambayoyi mabambanta. Wanda shi ne lokacin da aka ware muku wanda za ku fara jeho tambayoyi ga shi shugaban ƙasa Kaftin Ibrahim Traore akan al'amari. Inda da farko wannan 'yan jarida ta fara tambayar ta farko, wato Asmahu Dawu. Da farko dai 'yan jarida nan ta mashi tambaya akan cewa da farko gwamnatin shi ta yi ikirari da lasa takobi kan cewa za a kawo ƙarshen rashin tsaro da ake fama da shi a cikin ƙasar cikin wata 3. Sai kuma gashi yanzu ana ƙoƙarin shiga shekara 3, me ya fahimta kuma me zai ce akan haka? Sai kuma shugaban ya amsa da cewa, na yi farin ciki kuma na yi ji daɗin kasancewar ku a nan. Wannan tambaya ce mai mahimmanci sosai kamar yadda kuka ɗoro mana ita. Gaskiya ne, kamar yadda muka faɗi a lokacin somo, wata 3 mun yi ikirari kamar yadda kuka ce. Sai dai kuma abu ya sha bamban da abin da muka yi zaton iskowa. Da farko mun yi tsammanin wannan abu zai zo mamu da sauƙi, kuma kowa ya san faɗa da baki sauƙi gare ta saɓanin cikawa. Lokacin da muka isko wannan gwamnatin, mun tar da abubuwa da dama, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mun tura gwamnatin wani mataki na daban fiye da yadda muka isko ta. Kuma kamar yadda na faɗi, magana da baki saurin faɗi ne da ita saɓanin aiki a aikace. Kuma a lokacin da muka zo kan karaga ta mulki, mun yi tunanin kan cewa matsantsalin da suke kawo harkokin ta'addanci suna da alaƙa da ƙaramcin kayayyaki na jami'an tsaro da yake akwai a cikin ƙasar da kuma ƙaramcin kayan aiki. Sai daga bisani kuma da muka tsawaita bincike, sai muka ga matsantsalin da suke kawo ta'addanci da muka yi zata sam-sam ba gaskiya ba ne, bayan da muke zaton abin haka yake ba. Domin suna samun goyon baya daga makamancin sojojin ƙasashen Amerika. Alal misali, akwai wasu abubuwa wanda zan iya muku misali. Da farko, lokacin da muka zo kan karagar mulki, duka alburusan da muka isko a sto, wato sansanin ajiya, ba su taka kara sun karya ba. Haka zalika sojojinmu suna da matuƙar rauni na ƙaramcin kayayyakin aiki da tsohon taka da kuma rashin yanayi wanda za su iya fuskantar wannan yaƙi. Amma daga bisani mun yi gyara ta wannan ɓangarorin daban-daban, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mun ga an samu sauyi kuma an kai wani mataki wanda mataki ne za mu iya farin ciki da shi kuma za mu iya alfahari da shi. Haka zalika mun yi tsammanin yadda muke maƙwataka da wasu ƙasashen za mu samu sauƙi ko tayi daga ɓangaren su, sai muka fahimci cewa abin ya sha bamban da duk yadda muke tunani. Kasantuwar su kawo sauyi ma su suke ƙara taimaka ma abin. Shi ma wannan ɗan jarida mai suna Hefa Dafa ya bayyana cewa akwai yunƙuri na ɗaukaka ƙarfin sojan ƙasar Burkina Faso da canza musu kayakin aiki da mayar da su sojoji masu matuƙar ƙarfi da tasiri. Yanzu ya wannan matakin kuma ina aka kwana? Ibrahim Traore ya bayyana cewa, na gode kuma na ce a lokacin da na zo kan karagar mulki ko lokacin da muka fara jagorantar wannan ƙasa, akwai wasu abubuwan ban mamaki.
Wanda abu ne na baƙin ciki sosai. Akwai wasu wurare wanda suke matsayin masaukin sansani na jami'an tsaro, amma kango ne. Saboda rauni da ƙaramci da kuma yanda aka lalata al'amarin da tsarin. Wuri ne wanda za a iya kiran shi da kwamfani, amma kango ne, babu kowa a ciki. Amma lokacin da muka zo, mun yi iya ƙoƙarinmu domin mun ga mun gyara wannan matsantsalin cikin sauri da gaugawa. Akwai wasu abubuwa masu ban mamaki. Lokacin da muka zo da farko, wasu ƙasashe da dama sun katse sun kuma daina horar da jami'an tsaronmu. Amma daga bisani kuma mun yi gyara a fannin. Mun yi iya ƙoƙarinmu mun kai matsayi da matakin da za mu iya wadatar da kanmu da abin da muke da shi. Kuma mun sanya ma kanmu wadata akan cewa za mu iya wannan abu. Daga bisani kuma mun ga ribar abu har ta kai ga mun kai matakin da ya kamata. Wato mu gyara jami'an tsaronmu, mu ba su abubuwan da ya kamata mu ba su, mu kuma horar da su cikin ƙanƙanin lokaci. Mu tura su inda ya kamata mu tura su, kuma muka sakamakon abin da muka tura su su yi, har ma muga abin ya kawo fiye da abin da muke tunani. Su kuma masu hannu da wannan harkar suna iya ƙoƙarinsu domin su ga kowane lokaci suna ƙara ma wannan mutane wato ta'addanci, masu jagoranta shi suna so su ƙara adadin 'yan ta'addan da suke ɗauka da kuma turo su cikin ƙasarmu. Baya da haka kuma muna iya ƙoƙarinmu domin kai matakin da za mu iya daƙile hakan gabaki ɗaya. Kuma akwai wasu hanyoyi da dama wanda muke bi domin mu ga mun fita daga cikin wannan yanayi, domin suna daga cikin abubuwan da suke ƙara wannan mutanen. Mu kuma muna matakin da ya kamata a ce a halin yanzu abubuwan da muke siya a wajen su ƙasashen da suke wannan abu mun daina siye, ya kasance yanzu mu muke yin abinmu domin ya amfane mu ya kuma amfani ƙasarmu. Haka zalika wata 'yar jarida ta yi ma shi shugaban na Burkina Faso, mai girma shugaban ƙasa, anya wannan gwagwarmaya za mu yi nasara, anya za mu kai matakin samun nasara? Ya amsa da cewa ƙwarai da gaske za mu yi nasara akan wannan abu, za mu kai matakin da muke so. Ai abin da ba ku fahimta ba baki ɗaya, duk wannan zance da ake ba wai magana ba ce ta kashe mutane haka kawai ba, magana ce ake ta satar dukiya. Arzikin da yake akwai a cikin ƙasashenmu shine sanya mu wannan baƙin shi ne, sai ya janyo mu wannan wahalhalu. Matakan da ake ɗauka ba komai ba ne ba domin a hargitsa ƙasashenmu, wanda hakan ne zai ba da damar zuwa cikin ƙasashen a ringa ɗibar da yake akwai a cikin ƙasashen. Shine kawai abin da yake a hili kuma shine abin da yake a ɓoye. Idan za ka diba kowane irin bincike za ka yi, da ka kewaya ka diba ka bincika, to abin da za ka samo daga ƙarshe shine wannan. Za ka tabbatar da cewa duka abin da ake abu ne wanda ake yin shi domin a ga an kwashe abubuwan da yake cikin ƙasashenmu. A taƙaice dai kawai wannan shine, ba yaƙi ba ne ba. Wato ɗan jarida ya ci gaba da tambaye shi da cewa kenan dai mai girma shugaban ƙasa, idan har za mu diba duk abin da ya kawo wannan matsalai, abin da ya haddasa wannan fitintuna a cikin ƙasar shine wato harkar ta'addanci, a taƙaice wani suna za a bashi? Shugaban ya ƙara da cewa tabbas ka taɓa wurin da ya kamata kuma ka taɓa tushen abu. Duk dai abin shine duk arzikin na cikin ƙasarmu shine sanadi. Inda yau za mu ce mun haƙura da duk abubuwan da muke akwai a cikin ƙasashenmu, mu ce mun ba da ragama da dama ga su ƙasashen da suke da tushe na wannan harka ta ta'addanci, to ina mai tabbatar maka cikin 'yan watanni ko satuttuka kaɗan, wato 'yan makonni, za ka nemi wannan matsala ka neme ta ko ƙasa ko bisa ta kau. Domin duk manufar damun ma ita ce a hargitsa ƙasashen, a zo a kwashi abin da ke cikin ƙasashen. Idan wannan ba ta samu ba, a karkashe al'ummar da suke yankunan, daga bisani a zo a ringa kwasar abubuwan da suke ciki. Wannan shine kawai a taƙaice, kuma babu wata fassara da za a iya ba wannan abun bayan wannan. Amma maganin duk wannan masifu da matsantsalin shine jami'an tsaronmu. Ba shakka jami'an tsaronmu suna da matsayi da mataki na wanda za a iya kiransu mataki na farko a ƙasashen duniya a yanda suke da kuma irin matakin da suke samar da irin abin da suke samarwa a fili. Ba shakka za a iya kiransu da na ɗaya ko lamba ɗaya ko makamancin haka a duniya gabaki ɗaya. Suna da matuƙar ƙarfi da kuma zumma, haka zalika akwai courage, akwai abubuwa wanda ya kamata a kira su a matsayi na farkon domin sun cancanta. 'Yar jarida Hasmahu ta ƙara tambaya kan shi Kaftin Ibrahim Traore kan cewa shugaban ƙasa, yanzu a taƙaice suwa suke harar Burkina Faso? Shugaban ya ƙara da cewa masu harar ƙasar Burkina Faso su ne masoya arzikin ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda na faɗi a wasu tattaunawa da na yi a shekaru, wato a lokacin da ya gabata, ƙasar Burkina Faso ƙasa ce wadda take da matuƙar muhimmanci ga wasu ƙasashen.
A yanzu inda kamar yadda muka ikirari na mallakar arzikin ƙasashenmu 100%, ya kasance muna da damar sarrafa su yadda ya kamata kamar yadda muke ƙoƙarin yi. To ba shakka wannan ƙasashen za su kai matsayi da matakin da ba za su iya rayuwa ba. A taƙaice dai wannan yaƙi da gwagwarmaya ne na tabbatar da matsayi da cikakken 'yanci. Ko kuwa mu yi domin mu rayu, idan mun samu nasara to ba shakka ƙasashen ba za su samu nasara ba, wato za su rasa abin da za su ci. Shugaban ƙasar Burkina Faso an mashi wata tambaya wadda tana da muhimmanci sosai. Kamar yadda ɗan jarida ya ce, shugaban ƙasa, ya mai girma mai daraja shugaban ƙasa, akwai raɗe-raɗi da aka yi ta bayyanawa a shekarar 2025 ɗin da muke ciki na abubuwan da suka shafi harkoki na juyin mulki ga gwamnatinku. Ya shugaban ƙasa, ba ku tsoron wannan abu? Shugaban ƙasa cikin ƙarfi da zumma ya ce shi baya tsoron kowa. Ba abin da yake tsoro, ba abin da yake tsorata shi. Dalili kuwa shine ya yarda da jami'an tsaron ƙasar shi. Wannan babban abu ne wanda ya ba shi yarda da ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa sosai da sosai wajen danne zuciya da ƙarfin hali. Abu na biyu kuma shine mai mahimmanci. Al'ummar ƙasar Burkina Faso suna tare da shi. Wannan ƙwarin gwiwa da yake akwai ga zukatan al'ummar ƙasa da kuma yaƙini da suke akwai a gare shi shine babban abu wanda ya ƙara mai ƙarfin gwiwa ya kuma cire mashi kowane irin tsoro. Daga bisani kuma akwai abu mai muhimmanci wanda shine yake cikin zuciyar al'ummar da jami'an tsaro. Na farko dai jami'ai na cikin ƙasar wanda muke tare da su sun fahimci abin da muke nihi cewa ba yaudara ba ce. Abin da muke yi don 'yan ƙasa muke yi, kuma abin da muke yi abu ne wanda muke yi domin ƙasar zalla. Wannan kuma abu shine a cikin zuciyar al'ummar ƙasa. To kenan kaga babu wani abu wanda zai tsorata ni. Ba shakka goyon bayan da al'umma suka bamu da kuma irin san da suke mana a irin matakan da muke abu ne wanda babu abin da zan ce musu sai dai mai musu godiya. Duk inda aka shiga, duk zama, duk faɗi, duk tashi. Wannan abu shine abin da za mu iya kirari da shi, za mu kuma iya bugun ƙirji da shi. Shine babban abu wanda yake ƙara mu zumma wajen tafiyar da aiki. Kamar dai yadda kuke gani, goyon baya wasu suna ɗaukar shi komai ba komai ba. Amma mu abu ne mai tasiri a cikin tafiyar da gwamnatinmu. Kuma za mu ci gaba da ba wannan abu muhimmanci har duk lokacin da ya kamata, kuma wannan abu ne wanda ba za mu taɓa mancewa da shi ba. Saboda haka a taƙaice kashi dalilin da ya sanya ba ma tsoron wasu abubuwa makamantan wannan. Nan ma kuma ɗan jarida ya mushi wata tambaya mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Inda ya ce, mai girma shugaban ƙasa, akwai wani abu wanda in kun fahimta wanda mutane suke cewa tarihi yake maimaita kanshi a cikin ƙasashenmu na Afirka. Ga duk wasu shugabanni wanda suka yi yunƙurin abin da kuke yi. Samar da cikakken 'yanci da ci gaban ƙasashe da kuma kishin al'umma da kuma yaƙi da hin ƙarhin da ƙasashen Turai suke yi ma mutane ko shugabanni na ƙasashen Afirka. Idan ba ku mance ba, shekarun da suka gabata makamantan wannan abubuwa sun faru a Senegal, sun faru a ƙasar Libya, sun faru a nan cikin ƙasarmu shekarun da Thomas Sankara yake jagorantar mulki. Shugaban ƙasa, ba ku gani kamar ya kasance kuna a raye shine abu mafi muhimmanci da dacewa domin samun nasara akan wannan matakin da ake, ko kuma akwai wani abu da za ku iya cewa akan wannan tambayar? Amsar da ta fito daga bakin shugaban ƙasa amsa ce wadda ake cewa amsa ta yi daidai da tambaya. Shugaban ƙasa ya amsa mashi da cewa abin da yake faruwa a cikin ƙasar wannan ya sha bamban da abin da wasu suke tunani. Ba wai burinmu shine mu ya kasance muna kan karagar mulki ba yau mu magana mu ce mu ne shugabanni, mun yi kaza a harkokin tsaro ko muna shirin yin kaza. Abu mai muhimmanci a cikin ƙasar nan ko tafiyar da mulkin nan shine ya kasance 'yan ƙasa sun fahimci abin da yake nan gabaki ɗaya. Gwagwarmaya da yaƙi ya zamanto a cikin zuciyar al'umma ne kawai yake, a cikin zuciyar al'umma yake gabaki ɗaya, ba kawai shugabanni ba. Akwai wasu abubuwa wanda ya kamata ku ƙara fahimta. Yaƙi da ta'addanci da gwagwarmaya da samar da cikakken 'yanci kamata ya kasance a zuciyar kowane ɗan ƙasa. Kowa da kowa, idan aka ce kowa yana nufin kowa. Tambaya da kai kuma akan kasantuwa a raye ko wasu abubuwa makamantan wannan. Akwai darussa da dama da muka ɗauka a rayuwar nan. Shi ya sanya ba kasafai muke barin abu ya sake maimaituwa ba. Mun ɗauki darasi sosai da sosai akan abubuwan da suka faru a rayuwar mu ta jiya domin gyara rayuwar mu ta gobe. Wannan abu ne mai mahimmanci da tasiri sosai. Mai girma shugaban ƙasa, akwai wasu abubuwa wanda mutane suke kallo suke ta gutsuri-tsoma a kai. Akwai raɗe-raɗin yanda ake ajiye da sojojin wasu ƙasa a ƙasar Senegal da kuma ƙasar Cote d'Ivoire. Sai kuma wasu suna mancewa da abin da yake akwai a ƙasar Benin, alhalin ita ma ƙasar Benin ta raba iyaka da ƙasar Jamhuriyar Nijar.
Kuma tana cikin alaƙoƙi masu ƙarfi da tasiri a ƙasashen AES. Shugaban ƙasa, ban san ko akwai wani abu da za ka ƙara mana hakan wannan magana ba. A nan ma shugaban ya bayar da amsa daidai wadda ta dace da wannan tambaya, inda ya ce kamar yadda nake gaya muku ko ake yin huɗi. An yi mana kuri ne ko kuma zagaye akan wannan al'amari. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da muke magana muna cewa pays voisin. To wai maƙotan ƙasashe, hakan yana nufin kuwa kusan duk ƙasashen da muke maƙotaka da su, su kansu suna yaƙi da abin da muke yi. Kenan kun ga abu ne wanda zai mana matuƙar wahala ya kasance maƙocinka wanda kake maƙotaka da shi baya son ci gabanka, ko kuma kana yaƙi da wani wanda yake cikin gidanka shi kuma yana taimaka mishi. To kenan wannan abu ne wanda zai matuƙar tasiri wajen lalata abin da kake. Kuma abin da nake ƙara bayyana muku shi wannan fa yaƙi ne na manufa, kowa da manufar da yake yaƙi da ita. Su suna yaƙi akan ba su so su ga mun kai matakin da muke ko kuma buƙatunsu na dawamar da kujerar mulkin su. Mu muna yaƙi domin cikakken 'yanci da damar da muke buƙata mu ga 'yan ƙasar mu sun samu. Haka zalika su masu ɗaukar nauyin kuma, kamar yadda kuka sani, suna so su ci gaba da kwasar abin da ke akwai cikin ƙasashen mu. Idan kun fahimta, akwai wasu darussa da dama da muka ɗauka akan wannan abu. A lokacin da ya gabata, kowa baƙin cikin yake da mu, ko kuma su ƙasashen da suke jagorantar ƙasashen mu. Kullum burin su su zo su horar da jami'an tsaron mu su yi wane ne da sauransu. Amma babu wani abin da muke samu daga gare su, in ma abu na ƙarfi ko kuma na fahimta ko kuma dabaru. Amma lokacin da ya kasance mun tisge hannunmu daga hannunsu, muka ce za mu yi tafiyar mu yanda muke so kuma mu yi abin da ya kamata. In kun kula za ku ga ƙasashe da dama su suke zuwa suke buƙata a kan su zo su haɗu da mu domin su yi gwagwarmaya ko kuma su samu irin formation ɗin da yake akwai a wajen jami'an mu. Kuma suna zuwa da zumma ko da guri na ganin yadda muke horar da jami'an tsaronmu da kuma yadda muke muna horar da su. Wannan abu ne wanda yake da muhimmanci sosai, kuma abu ne wanda ba za mu bari su gano wannan sirrin ba. Muna iya ƙoƙarinmu domin mu ga su jami'an wannan da muke da su da kuma su masu so su ga sun zo sun yi gwagwarmaya da mu ko kuma su zo su cakuɗu da mu su samu irin ƙarfin da muke akwai. Ba za mu musu ƙeta ba. Za mu ba su wannan damar, amma manyan sirrikanmu to za mu bar su a gare mu. Saboda haka wannan shine abu mai muhimmanci kuma abin da ya kamata mu ƙara fahimta a cikin wannan al'amarin kenan. A nan kuma an yi mishi wata tambaya, wato za a iya kiranta da tsegumi ma. An tambayi shugaban ƙasar Mali da Burkina Faso, ana ga ƙasashe ne wanda abubuwan su yayi kamanceceniya sosai kuma ba a samun bambanci, amma wasu suna ga kamar Nijar ta ware daga cikin wannan tahi. Shugaban ƙasar ya amsa da cewa ya kamata ku gane haɗin gwiwa ne fa yake akwai tsakanin ƙasashenmu, ba kuma wani abu ba. Abin da yake akwai a cikin dokokin ƙungiyar ya ba da dama ga kowace ƙasa ta yi mu'amala da wata ƙasa wadda take ga ta dace da ita, kuma abubuwan su suna tafiya yadda ya kamata. Ba laifi ba ne ba a rayuwar yau da kullum idan ka fahimci wata ƙasa tana da wani abu wanda za ka iya ƙaruwa da shi, ko wani abun da kuka yi daidai da ita, ko kuma abun da za ku ƙaru da shi wa junanku. Ko da kuwa kuna cikin wata irin alaƙa, tunda a dokoki namu na ƙasa ba su hana ka ba, to ba laifi ba ne ba ka je kai mu'amala da ƙasar da kake so. Kuma ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take da muhimmanci ga ƙasashenmu, kuma ƙasa ce wadda muke jin daɗin mu'amala da ita, kuma aminiyar ƙasa ce wadda take da muhimmanci sosai a gare mu. Saboda haka babu wata matsala kuma babu wasu kaucewa daga cikin tsari na ƙasashenmu da ita ƙasar take da shi. A nan kuma ɗan jarida ya mishi tambaya akan cewa, mai girma shugaban ƙasa, akwai wata tambaya wadda zan yi muku wadda bata shafi harkokin tsaro ba, ku yi haƙuri domin tambayar ta kauce daga yanda muka tsara wannan zama, amma tana da muhimmanci sosai. Akwai wani raɗe-raɗe da kuma wasu abubuwa da suke faruwa, wato akan tsakaninmu da ku ko da gwamnatinku, wato mu 'yan jarida kenan. Akwai wani abu da ake raɗe-raɗin kan cewa akwai ƙin jini ko kuma wani abu na ƙin yarda ko kuma tsana da yake akwai tsakankaninku da mu 'yan jarida. Ba ina nihin 'yan jarida mu na cikin ƙasa ba, ina nihin 'yan jarida na ƙasashen waje. Shugaban ƙasa ya yi murmushi ya ce, eh to haka ne. Amma ba wai ƙin jinin kowa muke ba, saboda ni a matsayina akwai 'yan jarida da dama wanda nake gode ma, kuma sun taka rawar gani sosai da sosai wajen gwagwarmaya da samar da cikakken 'yanci ga wannan ƙasa tamu. Kuma sun ba da gudunmawarsu yadda ya kamata domin suna da muhimmanci kuma sun fahimci abin da muke yi abu ne mai muhimmanci. Za a kiransu da su ma 'yan gwagwarmayar Afirka, ba ƙasashenmu kawai ba, alhalin kuma su ba 'yan ƙasar tamu ba ne. Shugaban ya yi magana kan cewa lallai ne akwai masu abubuwan da bai dace ba a wajen 'yan jarida.
Idan ba ku mance ba, mun sha magana akan 'yan jaridu, amma abin da ya yi ɓata rai da kuma abubuwan da ba su dace ba shine yanda wasu 'yan jarida za ku ga kowane lokaci suna kafe mu, suna kiran mu da wani abu. Kowane lokaci su ƙirƙiro labari su ce tsakanin gwamnati da wani ko da kuma gwamnati da wancanta da al'ummar ƙasa da wani babu jituwa. Ko kuwa su ɗauko wani labari ko rahoto su tsara su ce gashi gashi abin da babu asali a gare shi amma su tabbatar da shi. Amma ba laifi ba ne a gare su, domin idan kun fahimta suna kare alƙibla ko manufar ƙasashensu ne a matsayin su na al'ummar ƙasar Faransa. Wannan ba laifi ba ne a wajensu. Amma abin baƙin cikin shine ku 'yan Afirka, me ya sanya ba za ku yaƙi akan manufofin ƙasashen ku ba, sai ku koma wasu bayan wasu ƙasashen ku ringa yaƙi da manufofinsu alhali kuna kware ma ƙasashen ku baya? Idan kun fahimci abubuwan da suke wakana a taƙaice, su fa wannan mutanen suna yaƙi ne domin samun abin da za su ringa ci da abin da zai ba su damar tafiyar da mulkin danniya ga ƙasashenmu. Mu kuma da muke rayuwa a nan cikin ƙasashenmu, mu da muke yaƙin wannan, muna yaƙi ne domin samar da 'yanci da ci gaban ƙasashen Afirka. Wanda duk abin da muke yi daga ƙarshe zai amfani al'ummar Afirka ne gabaki ɗaya. To abin baƙin ciki shine kasantuwar su masana kuma masu ilimi, wanda sun san abin da yake, sun san na gaskiya kuma sun san wanda ba na gaskiya ba. Amma haka za su rufe ido su zo suna yaƙi da abin da bai dace ba da kuma abu mahi wato abu wanda yake da matuƙar ɓacin rai da cin rai a hili ga gaskiya amma ba su iya bayyana ta. So kamar yadda na bayyana muku dama ma an ce a ƙarni na farko minti 20 ne. Ɗan jarida Neba Tefa da ba ya bayyana jin daɗin shi yadda shugaban ƙasa ya amsa a tambayoyi wannan a rukuni na farko ko kuma mu ce a ajin farko wanda aka yi na zaman tattaunawa nan, inda kuma mai gabatarwa na musamman wato Abubakar Sagno ya bayyana cewa yanzu an cinye mataki na farko akan abin da ya shafi harkokin tsaro, yanzu za a shiga harkokin siyasa kai tsaye gadan-gadan a wannan tattaunawar. Kamar yadda na gaya muku, awa guda da rabi yake akwai na fira da aka yi, amma ba za mu iya kawo muku ita gabaki ɗaya ba. Za mu fassara muku kaɗan daga cikin yadda aka tattauna akan batun siyasa, kuma za mu bar ku haka nan domin kasantuwar ƙaramci na lokaci da muke da shi. 'Yan jarida ta farko wadda ta yi tambaya a wannan mataki ta tambaya ta akan cewa shugaban ƙasa, yanzu da muke ciki kenan kimanin shekaru 3 suna karatawa lokacin da gwamnatin ku ta amshi mulki da ragama a ƙasar wannan ta Burkina Faso. Tsawon wannan shekaru 3 ko kusan haka, akwai wani abu ko kuma wata yanda za ku yi mana bitar nasarorin da aka samu a wannan gwamnati ko kuma ya? Shugaban ya ce na gode ƙwarai da gaske bisa wannan tambaya. Eh, lallai gaskiya ne, shekara guda 3 ba ƙaramin lokaci ba ne. Shekaru ne wanda suke da yawa kuma lokaci ne wanda yake da tsayi sosai. A wannan shekaru 3 kusan ko kusan shekaru 3 da muka yi, akwai abubuwa da dama wanda muka yi, wanda mai mahimmanci shine juyi ko kuma juyin juya hali. Shi dai wannan abu da kuke gani abu ne wanda ba za mu iya yin shi a karo ɗaya ba. Duk da kasantuwar al'umma tana da sani da kuma ilimi akan haka, amma abin da ya kamata ku ƙara fahimta shine shi fa juyin juya hali abu ne wanda bai yiwuwa lokaci ɗaya ko cikin ƙaramin lokaci. Domin kusan za a iya cewa rayuwar mutum ce baki ɗaya za a iya canzawa, wanda kuma shine abu mafi wahala a juyi na al'amura na yau da kullum da ake yi. A canza ma mutum alƙibla da abin da yake akwai a da. Har kullum abin da yake da muhimmanci a cikin wannan al'amari da muke ciki a ƙasashenmu, musamman ma na AES, shine ya kasance al'umma da muke jagoranta sun fahimci komai da komai. Wane ne jagoransu? Wane ne wato wani irin ci gaba ya dace da su? Wani irin juyi ko wani irin sauyi aka samu a cikin ƙasashen, ko me ya kamata a gyara? Idan ya kasance al'umma sun fahimci wannan abu, wato duka abin da ake so a ganar da su sun gane, to abu ne mai sauƙi. Amma inda matsala take, akwai wani wuri wanda za a iya kiran shi kamar wani abu ne wanda za a iya cewa wani hanci ne, wanda idan ka buɗe wani hancin sai kuma wani hancin ya bayyana, wato kamar matsantsalo na ƙasashen AES kenan. Idan aka gama da wannan fanni, to kahin a ja baya ko kahin a shaƙi sabon lumfashi daga waccan matsala da aka ƙare, to wata ta kunno kai. Ita ce ya ba da misali akan wannan abu wanda ya ce idan an cire wani hanci sai wani hancin ya toho. Ɗan jarida mai suna Matthew Sanda, wato Sanda, ya bayyana cewa shugaban ƙasa, akwai wata alƙibla ko wani suna da za a iya ba wannan gwagwarmaya da ake yi da kuma manufarta a fili ko kuma a bayyane? Shugaban ƙasa ya ce wai a hili ko a bayyane babu wani suna da ya kamata a ba wannan tafiya.
Abin dai da ya kamata ku ƙara fahimta, al'umma su ƙara fahimta shine duk abin da ake yi abubuwa ne wanda suka haɗa da yaƙi da corruption, wato wasu abubuwa ko kuma wanda za mu iya kiran shi da lalaci ko kuma rashin tafiyar da aikin da ya kamata a cikin ƙasashe ga ma'aikatu na gwamnati, da kuma cin hanci da wasu abubuwa makamantan wannan. Wanda wannan a fannin siyasa ta cikin gida abu ne wanda yake da matuƙar tasiri wajen ruguza ƙasashe da hana ƙasashen su motsa kowane irin mataki, su dawwama a matsayin da suke ko kuma ma su ringa yo ƙasa daga matakin da suke. Domin abu ne wanda kowa ya san irin illar shi da kuma irin ci bayan da yake kawowa ga ƙasashe, musamman ma ƙasashenmu na Afirka. Wanda kuma wannan abu ne dole ne a yaƙi da shi, kuma dole ne a yi duk yadda ya kamata domin a ga an kawo ƙarshen wannan abin idan har ana so a ga an samu abin da ake so. Baya da haka kuma, akan abubuwa wanda ya hana mana ci gaba shine mancewa da muka yi akan asalin al'ummarmu. Kowa ya sani kaso mafi rinjaye na al'ummarmu manoma ne. Kuma ƙasa ce muke da ita mai ƙarfin da take da shi wanda ya kamata mu mayar da hankalinmu a kanta. Amma sai aka sanya ma mutanen tunani na wanda ba za mu iya cimma hakan ba akan noma ba. Ba wai ƙasar ce ba ta da ƙarfin da za ta bayar da abinci ba ko mutanen ne ba su da ƙarfin da za su yi noma ba. An yaƙi da tunani ne da kuma rashin tallafi da suke samu daga gwamnatoci. Yanzu a alal misali, inda za ku shi ku tambaya, wato ku yi tambaya ga manoma, za su ba ku amsa akan cewa yanzu suna jin daɗi. Yanzu sun samu farin ciki akan abubuwan da ake yi. Wato kowane lokaci suna buƙatar tallafi wanda za su iya tafiyar da rayuwarsu cikin sauƙi da kuma kama musu a abubuwan da suka fi ƙarfinsu. Imma abin da ya haɗa da kayayyakin aiki ko kuma ilimi na zamani da wasu abubuwa makamantan wannan. Domin suna da tasiri wajen motsa da zaburar da abubuwan da ƙasashe suke buƙata. Musamman ga manoma masu ƙaramin ƙarfi ko kuma masu buƙatar shiga aji ko fanni irin na zamani ta fannin noman da makamantan wannan. Wato yana daga cikin duk zaburar da su ma'aikatan shine a ringa kula da su, a ringa ziyartar su ko kuma sanya ido akan abubuwan da suke yi domin tabbatar da abubuwan da ya kamata a yi musu ko kuma ji daga bakinsu akan abin da ya kamata. Wannan shine abu mafi wato abu wanda ya fi mahimmanci a rayuwar manoma, kuma shine abin da muka ba mahimmanci kuma mun tabbatar da mataki ne mai kyau. Da alamu ɗan jarida ya gamsu da abin da shugaba ya gaya mai. Wato kun shi abin da ya dace. Idan da za mu bari hakan ya ci gaba da tafiya, wato yin biris da buƙatun ma'aikata da manoma a cikin ƙasa, to za mu wayi gari mun kai matakin da ba za mu iya ceto ƙasar daga wajen wato matakin da take ciki ba. Abin da ya kamata ku sani, tabbatar da wadataccen abinci da aiki ga 'yan ƙasa abu ne wanda yake kawo ci gaba ta kowane fanni. Shi ne abu wanda 'yan ƙasa suka dogara da shi, abin da za su ci yau da kullum. Kuma aiki da suke suna aiki ne wa kansu. Idan ya kasance suna aiki wa kansu, tattalin arziki yana zama cikin aljihunsu. A matsayinsu na 'yan ƙasa, to duk lokacin da ya kasance aljihunsu akwai kuɗi ko wani abu makamantan wannan, za a samu ƙaramcin rigingimu kuma za a samu ci gaba da haɓaka kasuwanci ta kowane fanni. Musamman ma a yankin karkara wanda su ne mafi yawa da muhimmanci a rayuwar yau da kullum. Duka abin da ake yi, idan har za a mance da karkara, to abu ne wanda za a yi shi kamar ana yin ruwa ana wato ana yin tuya ana mancewa da albasa. Wannan shine abu mai muhimmanci kuma ba za mu bari ba. Idan kun fahimta yadda ake tafiyar da harkokin noma da zamanantar da shi, kuɗaɗe ne masu yawa ake kashewa. Amma abin tambaya, ina ake samar da kuɗaɗen? Ina ake samun su? Dama akwai kuɗin, kuma kuɗin na ƙasa ne. Abin da mutane ba su gama ganewa ba shine, wato tun dama ma tun asali kenan akwai kuɗaɗen kuma ana fitar da su, amma cin hanci da kuma zalunci da rashin iya tafiyar da mulki ko son kai wajen tafiyar da shi shine yake sanyawa wannan kuɗaɗen da ake warewa ga su mabuƙata ko manoma abubuwan bai ƙarasuwa wajensu. Akwai wasu hanyoyi wanda ba zan iya bayyanawa ba, amma mun gano cewa wani babban rami ne wanda abu ne mafi wahala wasu kuɗi ko wasu abu wanda za a turo ga na ƙasa da su tsallake wannan ramin. Wato duk abin da aka turo kafin ya zo wajen na ƙasa a nan yake faɗawa, kuma wannan abu ne wanda bai dace ba. A nan kuma za ku da wata 'yar jarida ta yi mai wata tambaya inda ta ce shugaban ƙasa, abin da ya shafi siyasar ƙasa da kuma wasu ƙasashen waje, wato tana nihin ƙasashen ƙetare. Menene matakin ƙasa da wannan siyasa? Shugaban ya amsa da cewa babu ita, wannan abu babu shi. Wannan sakarci da abubuwa na shiririta yanzu babu shi a cikin ƙasa, wato Ba shi da gurbi ko kaɗan. Ya ce ku ba shekaru 25 ko kuma sama da haka kaɗan da suka gabata, yanda matasa suke tasowa sabida yanda ake ɓata wannan abubuwa ko kuma alaƙar ƙasar da wasu ƙasashe yake rikita ƙwalƙwalan su al'ummar masu tasowa. Ana amfani da wannan damar ana shigowa ana zuba musu muggan tunani, ko kuma mu kira shi da virus a cikin ƙwaƙwalensu. Daga bisani kuma a ringa amfani da wannan damar ta yi taimako, ta yi taimako, ana fakewa da wannan, ana zuwa ana abubuwan da ba su dace ba, wanda abubuwa ne abin tur da Allah wadi. Ya ce yanzu abin da ya kamata ku fahimta a ƙasashenmu na Afirka, yanzu idan za a tambaye ka menene siyasa, za a iya cewa ƙarya, daɗin baki, cin hanci, san kai da wasu abubuwa. Yanzu inda za ku diba tawagar 'yan siyasa baki ɗaya, za ku fahimci cewa duk abubuwan da na zana muku ɗabi'a ce wadda ta saje da su baki ɗaya. Ba wai wane ko wane ba, abu ne wanda ga baki ɗayansu daga farkonsu, wato A a Z, haka suke. To kenan menene amfani da kuma rana ga ita wannan siyasa? Ya kasance mutum da zai zo ya jagorance ka, tun lokacin da yake gabatar maka da kanshi shi maƙaryaci ne a huskarka, idan ka ya gwada maka shi akan cewa shi maƙaryaci ne. Lokacin da ya fara jagorantar ka, to me kake tsammani daga gare shi? Ka san ƙaryar da ya maka lokacin da yake zauwa da buƙatar shi a gare ka, to abu ne wanda ba zai taɓa iya yi maka shi ba. Daga bisani ma zai zo abin da kake samu kafin zuwan shi ka rasa. Maimakon ya cika maka wancan alƙawari ko kuma ya baka ƙari akan abin da ka saba samu, sai ya kasance abin da aka saba ɗauka ana baka ko abin da aka saba yi maka, to ya kasance ka daina samun shi, an kulle duk wannan ƙofar da kake samu wannan abubuwan. Kuma abin da kake samun ba wai an daina samun shi ba ne ba, an daina baka shi ne kawai. Wato a cikin wannan gwagwarmayar da muke, a taƙaice za mu iya cewa akwai abubuwa masu yawa ƙwarai da gaske wanda canza su ne za mu yi, amma wasu abubuwan za mu zubar da su ne domin mun fahimci cewa ba su da wani amfani, babu wata buƙatar su da muke yi a yanzu. Wato za mu yaƙi da wannan abubuwan wanda ya kamata mu gyara, mun ga akwai amfani a cikinsu, za mu gyara abu mai amfanin shi, wato abu mai amfani a cikin abun. Abun da muka fahimci cewa ba shi da amfani, to za mu watsar da shi domin ba ma buƙatar shi, kuma muna buƙatar ƙasar ta kasance akan abubuwa masu muhimmanci, musamman ma abu wanda ya shafi na rayuwar al'ummar ƙasa na yau da kullum.